Tsallaka maƙociyarmu Nijar wajen wannan Cani ɗin da ba shi da tunani, ba shi da hankali. Kaga kullum muna faɗa wa mutane, idan shugaba zai wakilce ku, i zama mai hankali da tunani, i zama kuma wannan isan Allah da manzansa ne. Amma Cani ya ba 'yan bori gudunmawa, ya ba bokaye gudunmawa, ya je ya tara su a gidan gwamnati, ana yanka 'yan akuyoyi bunsiraye, ana yanka baƙaƙen shanu. Sun ce za su ba shi gudunmawa ta sama da aljanu 70,000. Kaga kenan ya sunansa ya zama yawa Allah kishiya.
Amma ina ka samu wannan labarin?
Ina zuwa mana. Ga abu a talabijin da aka ringa nuna live, kai kana ina ne aka ringa nuna wa live?
Aljanun ko mutane?
A'a, su mutanen yan bokan tare da su da yan borin a gidan gwamnati tare da Cani, ina zaune shi kuma kamar huhun goro. Ya yarda da abin da suka faɗa. To kaga shugaban irin su Cani asara ne a gari. Yanzu gashi, watan kasan shi Cani wani lokaci yan borin suna gaya masa ƙarya, suka ce duk su soke shugabanninka, ka san waɗannan za ka naɗa. Shi sa ka galibi malaman da muke tunanin malamai ne, ashe ba malamai ba ne, ‘yan bokaye ne. Ya ɗebe su, suka yi ta zuga shi, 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 saboda ba don wani abu ba, dan ya zo yi mulki su samu kujera. To akwai wani wanda ya daɗe ina suka na a cikin malaman, ni na ɗauka malami ne, wallahi wallahi tallahi na ɗauka malami ne na gidi. Ashe da aka faɗa mun sai aka ce, sai aka faɗa mun aka ce ai boka ne. Na ce okay, ai ban sani ba. Mutari Zandar ca ake ce masa Malam Mutari Zandar, ashe zancen banza ne, boka ne kuma zindiki ne. Ashe lokacin da duk ya kori mutane sai isa sa irinsu suka zama shugabanni a gwamnatin tasa. Yanzu Mutari Zandar, Allah ya ce, manzon Allah ya ce baya nan. Yau an wayi gari ana cin mutuncin mutanen Yamai, ana rushe musu gidaje, suna kuka, suna komai, amma ban ji Mutari Zandar ya ce wani abu ba. Munafikin Allah, ba zagin da bai mun ba. Da na ɗauka malami ne, ashe sai aka ce ba malami bane, boka ne. To yau gashi ya bi gwamnati saboda ana bashi albashi na ɗaruruwan saifa.
Ba gamsuwa ce da irin abin da gwamnatin take yi ba?
A'a, koren ɗan koren gwamnati ne. Yanzu gashi irin wahalar da mutanen Nijar suke ciki, ba za ka ji Sunusi Zandi wa yake Mutari Zandar ya yi magana a kai ba. Shiru kake jin sa, malam ya ci shiruwa ya shiga gwamnati. Kaga irin waɗannan duk bala'in da za su mutanen Nijar suka shiga babu ruwansa. Tun da saifa 10,000 tana masa wahala, yanzu ina samun 100,000 nawa a wata. Shi yasa za ga Mutari Zandar ba malami bane na arziki, boka ne, ba kuma malamin kirki bane. Kuma duk wahalar da 'yan Nijar za su yi, wallahi tallahi ya rigida ya yadda su shiga wannan wahalar shi don buƙatarsa ta biya. Allah wadaran naka ilalace. Shugabanci na soja ina da kyau irin na shugabancin Burkina Faso, saboda mutum ne wannan yake da mutunci a wajen al'ummarsa, ya girmama al'ummarsa, ya girmama addininsa, don haka dole i zauna lafiya da yadda Allah. Amma kai Cani, idan kana jin shashashan shugaban ƙasa a duniya babu irinsa.
Ta yaya misali, tun da gashi ya fito yana bayyana wa duniya a kafafen yaɗa labaransa na ƙasa, yana cewa Najeriya nan, musamman arewacin Najeriya da Nijar ɗin nan, dangantaka ɗaya ne sama da shekara 100, 200, 300, 500, kuma inda ake samun ɗan abubuwa na kunji-kunji misali a arewa maso gabashin ƙasar nan, duk 'yan Najeriya sun san inda abubuwan yake, su nuna shugabanninsu a kawo ƙarshen wannan matsalolin. Ta ina za a ce kuma
To shi mai isa ba zai nuna wa kansa irin abin da yake faruwa a Nijar tsakanin bodarsu da Mali ba, sannan tsakanin bodarsu da Libya can wajen Arlit? Mai isa ba zai yi haka ba?
To ai Faransa ne misali ya ce kuma ya kore su.
Jimana, sakare ne, ƙarya yake, bai kore su ba. Sakare ne, kore ne irin na siyasa na banza. Irin bala'in da mutanen Nijar suke ciki, muna nema musu sauƙi, Allah ya kawo musu sauƙi.
Amma ina ga ma irin su Mutari Zandar, Allah wadarar rayuwarsa a cikin mutane.
Kwamanda.
Ashe ba mutumin arziki bane, boka ne. Shi yasa ɗan Nijar suna cikin bala'i, amma kuma daga ƙarshe baya tausaya musu. Mu muna tausaya muku 'yan Nijar, kuma in Allah ya so ya yarda sai Allah ya saki Bazoum. Yanzu gashi nan 'yan Nijar duk tsoron da ake da barazana za a kai su sijin ko kuma kaso, gashi nan zanga-zanga suke akan wahalar da suke ci, ana ta rushe musu gidaje, ya karya musu tattalin arziki, baya iya biyan albashi yanzu. Yanzu ya sa a gaba masu kuɗin ƙasar cewa su za su ringa kawo wani kuɗi da za a taimaki ƙasa. Ina kuɗin ƙasar yake? Ka ɗebi iyalinka ka kai Dubai, duk muna zargin ka sace kuɗin Nijar ka kashe Dubai wajen iyalinka. In Allah so yarda ba za ka gama lafiya ba, juyin mulki da kai sai an maka, kuma Bazoum zai fito lami lafiya. 'Yan Nijar suna goyon bayan Bazoum, Afirka ta Yamma duk muna goyon bayan Bazoum, kuma in Allah so yarda, ko ka yarda ko ka yarda, Allah zai sake shi.